أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 23 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 17 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 70 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 71. Abin da ke hannuna wani takalmi ne aka kawo don saboda faɗakar da 'yan uwa musulmi. Idan kun lura za ku ga an rubuta sunan Allah ne a jiki, a daidai tafin takalmi inda ake takawa. Wanda ke hannuna ɗin na yara ne, amma babu mamaki kuma a sami irinsa ko na kamfaninsa kuma wanda yake na manya, wanda ke na da hadari ƙwarai da gaske, duk da cewa an rubuta sunan Allah ɗin ne daga baibai, amma dai ɓadda sawu ne don ƙoƙarin a sa musulmi su wulaƙanta sunan Allah subhanahu wataala. Da haka yana da kyau cikin tufafi da muke sawa ko muke saiwa yaranmu na maza ko na mata, musamman takalma, a rinka yin hattara, a lura cewa lalle lalle a iya yin wani abu kamar wani design ne, hoton itaciya ko wani abu, amma a fakaice sunan Allah ne ko wata aya ta Alkur'ani ko wani abu makamancin haka, wanda idan an ga wannan lalle bai halatta a yi amfani da shi ba kenan. Kamar yadda kwanaki aka nuna a tamfa wadda take ɗauke da irin wannan, kaga duk ya kamata mutane su kiyaye. Kamar yadda wani dan uwa ya taba kawo wani takalmi, irin takalmi mai tudu da yara mata matasa suke yayin sa, da aka bola shi daga ƙarƙashin sa sai ga Qur'ani izu 60 mai ƙananan rubutu. Ni wannan na gani da ido na, wato ganau ne, ba wai jiyau ba, ba wai labari aka bani ba, a irin wannan takalmin mai dunduniya da ake yayin sa. To da haka ya kamata a yi hattara, kamata yi dukkan kayayyaki irin waɗannan idan aka gano kamfanonin da ke yin su, sai a yi shela a masallatai, a buga takardu cewa jama'a su kaura cewa kayayyaki na irin wannan kamfanonin. Ina ganin a yaƙe su ta fuskar tattalin arziki za su fi ji wani lokacin sama da ka ce musu kawai haramun ne cikin Alkur'ani ko hadisi. Kuma ya kamata dukkan wanda yake babban dila da yake ta'amuli da irin wannan kamfanonin ya dakatar, masu sayan ɗaya su ma su dakatar. Allah ya tsare mu. Za mu tashi kan aya ta 71 kamar yadda na faɗa. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة، كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, khudhu hizrakum, ku shiga taitayinku, ku zama cikin shiri da kimtsi, ku zauna cikin shirin ko ta kwana, domin a kowane lokaci abokanan adawarku masu yin kulin murkushe addinin ku za su iya kawo muku farmaki. A madadin a shammace ku ba ku shirya ba, a kawo muku hari ba ku kimtsa ba, ya kamata kullum kuna cikin shiri, kullum kuna cikin tanadi. Ba wai kuna yin tanadi don ku zalunci wani ba ko don ku farma wani ba, ba wai kuna tanadi don ku tauye haƙƙin wani ba, sai don ku kare martabar ku, ku kare iyakokin ƙasashen ku, ku kare martabar ɗakunan ibadan ku lokacin da duk wani ko wasu shedan ya raɗa musu cewa su kai muku farmaki, to kuna da abin da za ku kare kanku, kuna da abin da za ku kare martabar masallatanku, makarantunku, gidajenku, rumfunanku na kasuwa da sauransu. Shine ma'anar ku ruhu izrakum.
Lafazin alhizr akan ce alhizr, akan ce alhazar, dukkan su ma'anarsu ɗaya a cikin larabci. Khudhu hidrakum, lalle ku shiga cikin taitayinku. Fanfiru subatin, ku zabura subatin a matsayin ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, ma'ana saraya kenan, wanda jam'i na sariya. Sariya ita ce dukkan rundunar yaƙi karama da shugaba zai tura, shi baya ciki, yana daga baya, ya aika ta don ta kai farmaki wani waje, ko don ta je ta ceto waɗansu, ko don saboda waɗansu an yi musu ƙofar rago, ta je ta kai musu ɗauki don ta taimake su yadda za ta kuɓutar da su. To su ne subatin, wato ƙungiya ƙungiya ko ƙananan rundunoni na yaƙi, wato jam'i ne na suba, subatun, sa ba da kuma ta almarbuta, wato ƙaramar ƙungiya ko kuma ƙaramar runduna. Subatin ya zama jam'insa kenan. Fanfiru subatin, ku fita cikin ƙananan tawagogi na yaƙi, awun firu jami'a, ko kuma ku fita gaba ɗaya. Ma'ana inda ya kama ku tura ƙaramar runduna sai ku tura, inda ya kama a yi shela a kaɗa tambarin jihadi kowa ya fito gaba ɗaya, to sai kuma ku buga tambarin jihadi kowa ya fito gaba ɗaya. Ma'ana littanwi'i ne, fanfiru subatin aw infiru jami'a, ko dai ku fita kaɗan ko ku fita da yawa. Malamai sun tattauna dangane da wannan aya, waɗansu malaman suna ganin an shafe ta. Wace aya ce ta shafe ta? Sai suka ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana magana a cikin watan aya ta cikin suratul Tauba, ina ma a cikin kowace jama'a ba duka ne za su fita su tafi yaƙi ba, kaɗan ne za su fita, sai sauran su tsaya tare da annabi a gari. Idan suka zauna tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin gari, sai ya kasance duk abin da zai furzar daga bakinsa, abin da duk zai faɗa, abin da zai ce da abin da zai aikata, ai ibada ce, sai su hardace. Idan sauran sun zo sai su faɗa musu. Amma idan kuka fita yaƙi gaba ɗaya kuka ƙyale annabi shi kaɗai, maganganunsa ba sauran maganganu ne na gama garin mutane ba. Kowace magana zaman kanta take wajen ginin al'umma, wajen samar da ingantaccen rayuwar mutum shi kaɗai ko tare da jama'arsa. Ba sauran maganganu ne na harbati da mutane ke yi akan titi ba, dan shi zaɓaɓɓe ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk kalmar da za ta fito daga bakinsa tana da tsada. Ashe ya kamata kullum akwai waɗanda suke tare da shi. Waɗansu malamai ma suka ce wannan na daga cikin hikimar da aka halatta masa auren mata har guda 9. Hikimar shine da daddare ba kowa na gida ba, to shi a cikin dare din ma za a iya masa wahayi. Idan aka ce ba kowa tare da shi sai mace ɗaya kuma tana barci, kuma wahayi ya sauka, wa zai isarwa, wa zai haddace ya faɗa wa sauran? To amma su tara kam zai yi su duka suna barci? Su tara kan zai yi su duka ba su da lafiya? Su tara zai iya yiwa su duka ba sa gida? Ma'ana a kowane lokaci annabi sallallahu alaihi wa sallama ke yin magana, Ubangiji ya kiyaye shi da waɗanda za su haddace maganarsa dan su sanarwa na baya, bisa ga ka'idar liyuballigi shahidu minkumul ghaib. Ina fata an fahimta. To shi yasa waɗansu malamai suka ce wannan aya ta fanfiru thubatin aw infiru jami'a an shafe ta da ayat da ke cewa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Amma a kashin gaskiya ba a shafe ta ba, kowace cin gashin kanta take. Waccan aya tana magana akan cewa kar a dare gaba ɗaya a bar annabi, wannan kuwa tana nufin a iya fita, kuma in ya kama a fita da shi kuma a iya fita da shi gaba ɗaya. Ko dai ku fita cikin ƙungiya ƙungiya, babbar runduna tana gida tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ku fita gaba ɗaya har da annabin. Yau annabi ya fita kuma kai me zaka zauna kai a gida? In dai ba annabi ya halifantar da kai ba dan ka zanto tsaro ka da sauransu, ai babu abin da zaka zauna a gida kenan. Shine fanfiru thubatin aw infiru jami'a wa inna minkum laman la yubatti'an. Ubangiji ce wa inna minkum, lalle a cikin ku, laman la yubatti'anna, akwai wanda yake jan kafa. In an ce a fita jihadi sai ya tsaya kamar shiri yake, kuma ba shiri yake ba, jan kafa yake, baya son a fita da shi. Shine al-ibta, yanga ko sanda, baya hanzari wajen kimtsi da shirin fita jihadi. An fahimta ko? Allah ya san a cikin ku akwai masu yin haka, suna jin tsoron fita yaki, suna tsoron fita jihadi. Shine wa inna minkum laman la yubti'an fa in asabatkum musiba, ku da kuka fita wannan jihadi idan wata musiba ta shafe ku, aka kashe wani adadin cikin ku, aka ribace waɗansu a matsayin fursunonin yaƙi, waɗansu aka yi musu raunuka a jiki, wannan ai duk musiba ce. Kala shi wannan mai jan kafa da ya zauna a gida ya rinka sanda da nawa da yanga wajen shiri dan a tafi a bar shi, Sai ka ji ya ce qad an'ama Allahu alayya, hakika Allah yayi mun gata, yayi mun ni'ima, iz lam akun ma'ahum shahida, da ban kasance tare da su ba a halarce wajen wannan yaƙin, domin kila da ina cikin wanda za a kashe, ko ina cikin wanda za su zama fursunonin yaki, ko ina cikin waɗanda za a yi wa rauni. Allah ya mun gyaɗar dogo, Allah ya rufa mun asiri, dan haka ban fita ba, qad an'ama Allahu alayya. Haka munafikai suke fita wai idan musu yaki wai Allah ya masa ni'ima. Kaji wai ya zauna a gida tare da mata, radu bi an yakunu ma'al khawalif kenan, wa tubi'a ala qulubihim, wai kuma shine kad an'ama Allahu alayya iz lam akun ma'ahum shahida, da ban halarta tare da su wajen wannan yaki. Wala in asabakum fadlun min Allah, amma idan wata falala ta same ku daga wajen Ubangiji, cin nasara, wato ainihin lallasa abokanan adawa, buɗe waɗansu garuruka, samun ganima, shine fadlun min Allah. La yaqulanna ka an lam takun bainakum wa bainahum mawadda, sai ka ji yana faɗa, kai ka ce dama ba wata soyayya ko ƙauna tsakaninku da shi, sai ka ji yana cewa ya laitani kuntu ma'ahum, ina ma na kasance tare da su, fa afuza fawzan azima, in rabauta rabo mai girma, in an tashi rabon lada a kasafta da ni, in an tashi rabon kayan ganima ni ma a ce ina ciki, in ana lissafa waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen cin nasarar yaƙi, ni ma a lissafa ni in samu wannan matsayin ko credit din. Shine ka allamakum bainahum, ka allamtakum bainakum wa bainahum mawadda, ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. To kaga wannan hali ne na munafukai, hali ne na munafukai. Idan za ku tafi yaƙi su ba sa tahowa a tafi tare da su. Idan kun sha wahala Allah ya jarrabe ku, sai ya kasance suna jin daɗi. Idan kuma kun ci nasara Allah ya taimake ku, sai ya kasance suna jin takaicin dan me ba a tafi da su ba. Fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum, wa in kana lil kafirin nasibun qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum min al mu'minin fallahu yahkumu bainakum yawm al qiyamah wa lan yaj'al Allahu lil kafirin 'ala al mu'minina sabila. Aya ta gaba sai Allah ta
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Ubangiji ce fal yuqatil fi sabilillahi, su yi yaƙi dan yaɗa kalmar Allah. Suwa allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suke sayar da rayuwar duniya da farashi na lahira, ma'ana duniya suka haƙura da ita a ba su lahira. Masu jihadi kenan, dan su ba sa jin tsoron su mutu, ba sa jin tsoron dukiyarsu ta ƙare wajen ɗaukar kalmar Allah. To irin wannan su Allah ke zaburaswa, masu wannan himmar, masu wannan kyakkyawan niyyar, allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suke sayar da rayuwar duniya da lahira, ma'ana sun bayar da duniya a ba su lahira, sun haƙura da jin daɗin nan suna son jin daɗin can, sun haƙura da duk wani abu da za a samu a nan gurin a ba su na can, shine yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Su ne ake cewa su fito su yi yaƙi, su ne ake cewa su fito su yi jihadi. Jihadin nan da za su yi kuma za su yi ne fi sabilillahi, dan yaɗa kalmar Allah, ba dan ƙara faɗin ƙasa ba. Ba za su yaƙi wani ba kawai dan bambancin ƙabilarsu, ba kuma za su yaƙi wani ba dan bambancin launin fatarsu, ba za su yaƙi wani ba da manufa irin ta turawan mulkin mallaka, ta gaje mutane da gaje tattalin arzikinsu. Ba wai rijiyoyin man fetur ne zai sa su kai wa mutane hari ba. A'a, waɗannan mutane Allah ya halicce su, ya samar da su daga babu, ya turo musu da littafi, ya aiko musu da manzo, ya kiraye su da lalama su yi imani, sun ki. Waɗannan da suka yi imanin sai Allah ya turo su su lallasa wannan dan su yi imani. Wannan ita ce manufar fi sabilillahi din kenan. Ba faɗin ƙasa ake ƙara ba a wajen yaƙi, ba manufa ce da ta tura mulkin mallaka ba. Ya za a yi kalmar Allah ta yaɗu, ya za addinin musulunci ya kai ko ina. Shine allazina yasruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Allah ce wa man yuqatil fi sabilillahi, dukkan waɗanda suke yin yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, wanda duk ya fita yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, fa yuqtal, sai aka kashe shi a wajen yaƙin, aw ya ghalib, ko kuma ya ci nasara, ya ci galaba ba a kashe shi ba, fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu ba shi lada mai girma. In ya ci nasara yana da lada bayan ganima, in an kashe shi sannan kuma dai yana da lada, kuma sannan ga shahada. Kaga babu hasara a cikin jihadi kenan, tijaratan lan tabur din kenan, kasuwancin da babu targade a cikin sa, babu karaya a cikin sa. Sai Allah ya
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Ubangiji ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, me ya same ku, me ke gare ku ne la tuqatiluna fi sabilillah, ba za ku fita ba ku yi yaki da gumurzu wajen yada kalmar Allah. Wal mustad'afina min rijal, ba za ku fita ba ku yi yaki domin ceto yanto al mustad'afina, waɗanda aka raunana su, min rijali cikin mazaje, wan nisa'i da mata, wal wildan da yara ƙanana, allazina yaquluna, waɗanda suna can a Makka sun ɓoye imaninsu, ba su da ikon yin hijira, suna ta cewa rabbana ya Ubangijinmu akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, ka fitar da mu daga wannan gari wanda mutanen garin azzalimai ne, waja'al lana min ladunka waliya, sa mana wani mataimaki ko mai jibintar lamari daga gare ka, waja'al lana min ladunka nasira, sa mana ka sa mana wani mai taimako daga ɓangaren ka. Abinda suke faɗa kenan. Ma'ana wannan manufofi ne cikin manufofin yin yaƙi. Kalmar fi sabilillah manufa ce ta yaɗa kalmar Allah, ba wai manufa ta kabilanci ko bambancin launin fata ko fada da ƙasa kamar yadda na faɗa ba. Kalmar almustada'afina min rijal yadda zance yake, wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wa malakum la tuqatiluna fi sabilil mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan. Dan me ba za ku yi yaƙi dan Allah ba, kuma dan me ba za ku yi yaƙi ba fi sabili takhlisil mustada'afin, dan yanto waɗanda aka raunana, aka fi ƙarfin su, aka ci zalin su, aka fitar da su daga gidajensu ko ake gallaza musu wahala kawai dan sun yi imani. Min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, cikin maza da mata da yara ƙanana, allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha, wanda kullum addu'a su, ya Allah ka fitar da mu daga cikin wannan gari wanda mutanen garin suke azzalimai, sun hana mu sakar, sun hana mu addinin mu. Waja'al lana min ladunka waliya waja'al lana min ladunka nasira, samana mai jibintar lamari daga gare ka, arzuta mu da mataimaki daga gare ka. Abinda kullum suke faɗa kenan. Wato kaga wannan sai take ta fito mana da manufofin jihadi cikin addinin musulunci. Kullum tura mulkin mallaka suna ƙoƙarin su kashe jihadi a cikin addinin musulunci, dan sun san da zaran an kashe jihadi musulmi sun gama mutuwa, dole mu zama bayi. In akwai jihadi ne ba za mu yi zaman bauta ba, amma wallahi matuƙar ba jihadi jama'a za su zama bayi. Ita ko manufar jihadi da gangan sai suke fito da ita a matsayin manufa ce kawai ta takobin musulmi na kishirwar jini. Haka kullum suke fitowa musulmai kamar waɗansu mutane ne 'yan ta'adda masu son kisa, masu sha'awar dasa bama-bamai da kashe ɗan adam. Ha kullum suke fitowa. Suka ce shine abin da yake faruwa yanzu na dasa bam can da can, maimaita tarihi ne na Badar da Uhud da Ahzab da Banu Nadir da gazotu Bani Quraiza da gazotu Bani Qainuqa. Suka ce can aka fara, don haka yanzu suke yi. Amma duk wanda ya san tarihin yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi zai ga dukkaninsu ana yin su ne da manufa ta yada addinin musulunci, da manufa ta a ceto waɗanda suke masu rauni. Yo ai annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya taho umara zai shiga Hudaybiya a shekara ta shida, zai shiga Makka yayi umara, ya taho da sahabbai mutum 1,400 sun yo ihrami, suna son za su je Makka sai umara. Ya yada sansani a wurin da ake kira Hudaybiya mil 6 kafin a shiga Makka. Sannan ya tura jakada Ka je ka faɗa mutanen Makka ba yaƙi muka zo ba, mun zo ziyartar ɗakin Allah, su ƙyale mu, mu zo mu yi dawafi da su ayi labbaika Allahumma labbaika, mu koma abin mu, ba ruwanmu da su, ba ruwansu da mu. Sai mutanen Makka suka ce to ai idan muka ƙyale shi ya shiga yanzu wannan ya zama abin kunya a wajen mu kenan, Laraba za su yi mana dariya cewa ya fi ƙarfin mu ya zo har cikin garin mu ya shiga, mu dai ba za a shiga ba. Suka turo da wakilansu aka zo aka zauna zaman sulhu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sulhun da cikin abin da a rubuta a cikin sulhu, wakilinsu manzon Allah ya ce a rubuta Bismillahir rahmanir rahim, suka ce a'a, sai dai a rubuta bismikallahumma, amma mu ba ruwanmu da wani arrahmanu, ba ruwanmu da wani arrahimu, ba mu san shi ba, kai dai rubuta bismikallahumma. Manzon Allah ya sa a goge arrahmanir rahim din. Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'u arrahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabila. Sannan sai ce haza ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullahi Quraishan, wannan shine abin da Muhammad manzan Allah ya kulla sulhu tsakanin shi da Qurayshawa. Wakilin sai ce goge kalmar Rasulullahi, ka ce kawai Muhammad dan Abdullahi tsagwaransa. In mun yadda kai manzo ne ma hana ka shiga garin mu, mu ba mu yadda ba. Manzo Allah ce a goge. Ali bin Abi Talib ce wallahi ba zan goge ba. Manzo Allah ce a goge. Ali ya ce haba manzo Allah, in goge kalmar Rasulullahi ba zan goge ta ba. Manzo Allah ya sa hannu da kansa ya share. Dan ta'adda zai wannan? Dan tashin tashina zai wannan? Yace a rubuta wannan shine abin da Muhammad ibn Abdullahi ya kulla sulhu tsakanin shi da Qurayshawa, haka aka rubuta. Daga cikin dokoki na sharadin sulhun shine dukkan wanda ya musulunta daga cikin kafiran Makka ya zo wurinka kai annabi Muhammad, ka mayar da shi hannunmu. Amma duk wanda ya ridda daga wajenka ya dawo wajenmu, mu za mu riƙe kayanmu. Manzo Allah ce na yarda, a rubuta. Ana cikin haka sai ga wani daga cikin musulmai masu rauni ya fito daga Makka a ɓoye da mari da sasari a jikinsa a ɗaure, yana tafiya. Sai mai kulla sulhun ya ce kuma wannan mutumin na farko shi za a fara ba mu mu koma da shi Makka. Manzo Allah ce an ba ku koma da shi. Neman tashin hankali ne wannan? Neman rigima ne? Terrorism ne wannan? Ai tsabagen zaman lafiya shine wannan. Manzo Allah ce a ba su an koma da shi. Aka kammala sulhu, aka yi wane ne sulhun da musulmai da dama suna ganin cewa su ba haka abin yake ba. Umar dan Khattab ya zo ce manzo Allah wai ba mu ne akan gaskiya ba, su suna kan bata. Yace haka ne. Yace limaza naqbalu daniyata an dinina ala dinina, dan me za mu karɓi kaskanci in dai mu ne akan gaskiya suna kan bata? Manzo Allah ce kai haƙuri. Yace to wai manzo Allah ba ka ce ma ka gani a mafarki zaka shiga Makka ba, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni zalika fata. Ba an nuna maka a mafarki za mu shiga Makka ba? Yace an nuna mun, amma sai na ce maka wannan shekarar, na ce bana Makka kan za a shige ta, amma na ce maka bana. Umar dan Khattab ya shiru. To ka'ida ta Ubangiji shine fa in usirtum fa mustaysara min al-hadi. Gashi sun taho da ihrami, gashi za su shiga Maka an hana su. Daga inda aka tsire ka shikenan sai ka cire ihrami sai ka yi aski ka dawo gida kamar kai umara ne. Manzo Allah ce kowa zai aski mu koma Madina. Sauran mil 6 fa a shiga Maka. Ma'ana an ci abin da ya fi kilomita 370 a baya. Yace ku yi aski, sai sahabbai suka yi shiru kamar ba su ji ba. Sai manzo Allah ya shiga wajen Ummu Salama ya ce mutane sun halaka, ya na ce su yi aski sun ki. Ta ce ka je a gaban su ka kira wanzami yayi maka, kar ka ce komai, ka kira wanzami yi maka aski tukuna ka cire ihramin ka shikenan. Sai manzo Allah ya fito sai ya kira wanzami sai ya masa aski. Da sahabbai suka gani suka tabbatar eh lallai fa iza azama al'amru kenan. Da haka sai kowa ya rugo aka yi masa aski. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma akan hanyarsa ta komawa Madina, sai aka saukar da inna fatahana laka fatahan mubina. Wani sahabi ce manzo Allah mun je an hana mu shiga kuma zaka ce masa fatahi? Ma'ana wannan sulhun da aka yi shine fatahan mubina din, ba wai fatahun Makka ba kenan. Gashi fa mu shiga Makka, manzo Allah ce ƙwarai da gaske shine fatahan mubina, zaka gane wannan daga baya. Ashe hikimar da ta sa aka hana su shiga a wannan lokacin, in sun ce za su shiga da ƙarfi, duk wanda ke cikin Makka za su yaƙa. Na farko adadin su mutum 1,400, mutanen Makka din sun ninninka su. Na biyu kuma wanda yake shi yafi muhimmanci, mutanen da ke cikin Makka din akwai ɗaruruwan musulmi waɗanda sun musulunta amma sun ɓoye imaninsu, ba za su iya bayyanawa ba don kar a kawo mutum a kashe shi ko a gallaza masa ko a ɗaure shi ko a bautar da shi. Da haka sai suke imani a ɓoye.
To idan musulmai suka shigo suka kawo hari, ba za su iya ganewa ba wannan wane ne wannan waye, za su kashe su ne gaba ɗaya. To kaga sai ka kashe musulmi ka samu laifi. Shine Allah ke cewa walaula rijalun mu'minun wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm liyudkhila Allah fi rahmatihi man yasha law tazayyalu la'azzabna allazina kafaru minhum azaban alima. Sai ai saboda wannan mummunan da baku sani ba, shi yasa ba a umarce ku ku shiga makan da ƙarfi ba, shi yasa aka sa annabi ya karɓi sulhu din, dan a lokacin ayi fadan ba za ta yi kyau ba, dan idan aka yi za ku zo ku karkashe ƴan uwanku musulmin da suke ɓoye cikin maka sun ɓoye imanin su, maza da mata masu ɗimbin yawa. Inda a ce sun yi hijira an rarrabe, na namu na namu su zo mu je, na nasu na nasu kuma sun yi can, to law tazayyalo din kenan, da an rarrabe la'azzabna allazina kafaru minhum azaban alima. To ai da an yi wa kafirai azaba mai radadi sai a ce ku yaƙe su din. To kaga a nan gurin wato waɗannan masu raunin waɗanda nan ake magana akan su, wal mustadafina minar rijali, waɗannan masu raunin ana yin jihadi dan su, akan yi yaƙi dan su, kuma akan yi sulhu dan su. Kaga an kulla sulhu a can dan su, a nan kuma Allah na cewa a kai farmaki dan su, ma'ana in ya kama an san su suna tsara a wani waje, sauran garin duk ba musulmai ba ne, sun kama waɗansu musulmai sun ɗare a wani waje suna musu ukuba, to sai a je a karɓo su ko da ƙarfi ne. Amma idan sun sarkafe ko sun cakuɗe da juna an kasa rarrabewa, ba daga cikin hima ka je ka kai hari. Ina fata an fahimta. Sannan wannan jefa-jefan bom da ake yi, a jefa bom a can gurin a ce yan tanzimul qa'ida, a jefa a can gurin a ce yan ta'addanci, a ce ya kamata ku san cewa akwai bama-bamai da dama waɗanda agent na America suke bayarwa a dasa su. Ko shakka babu akwai wanda waɗansu musulmi masu kishi suke yi, amma akwai lokacin da Amerikawa za su zo su jefa bam a wani wuri da gangan don su halattawa kansu shiga wajen. Haka kawai in suka ce za su je su yi base a wajen, za su kawo sojojinsu, ba za a yadda ba. Amma sai su sa agent ɗinsu su jefa bam a wani ofishinsu, mutum ɗaya ma ya mutu. Amerika za ta iya yin mutum 100 ma ta mutu, don kisa auren Amerika ba komai ba ne, matuƙar manufa ta siyasa za ta ci nasara. Matukar manufa ta siyasa za ta ci nasara, kisa ba komai ba ne, ran ɗan adam ba komai ba ne a wajen ba Amerika, a wajen Bayhude. Saboda haka sa iya kashe mutumin su ɗaya, biyu, uku, sai su to ka gani yan ta'adda ne suka jefa musu bam, ya kamata a turo wato abin nan yan CIA su zo, yan FBI su zo su taimakawa yan security ɗinku na ƙasa dan abinci ko kaza. Sai su yi amfani da wannan su leko dukkan asirin ƙasar ku, su yi amfani da wannan wanda suka gama su kishin addinin musulunci ne, su yi iya makin ɗinsu, su sa ko a kashe waɗansu ko a ɗaure waɗansu, su yi amfani da wannan su hana da'awa motsi, propagation da ake na musulunci su hana kakaf, komai kai motsi sai a ce ta'addanci, ta'addanci, ta'addanci. To shine manufar America. Amma ba wai dukkan bam ba ne yan tanzimul ka'ida suke, ba dukkan bam ba ne ba. Kuma kaddara yan tanzimul ka'ida suka jefa bam, me ya kai su wannan matsayin? Cin zalin America ne yayi yawa. Kuma wallahi ko muzuru ka tsare a ɗaki kake ta dukan shi da sanda yana ja baya, kana dukan shi yana ja baya, da lokacin da ya kai baya ya ji bango ne, ya waiwaya tabbatar bango ne, to zai dawo ko da bala'i sai ya fita. To ballantana dan adam. Kun ɗaurewa Isra'ila gindi tana karkashe mutane a Filistin ko wani gani. Kun ɗaurewa Indiyawa gindi suna ta kashe musulmi a Indiya. Kun ɗaurewa waye gindi ana ta kaza ana ta kaza, shikenan musulmi sun rasa yadda za su yi. Dole wani frustration ya kama shi, ya riƙe bam ɗin ma ya je koma me zai faru ya faru. Ai yanzu wani halin da ake ciki wallahi idan ka ba wani ƙaho na tashin kiyama zai busa shi. Allah yadda mutane ke cikin wahala, wallahi wani da za a bashi kahon zai busa ya ga me zai faru ne. To ballantana kuma ya dasa bam. To da haka ko shakka babu, ko shakka babu Amerikawa suna da sharri mai tarin yawan gaske, wato na magudi suna da sharri mai tarin yawan gaske. Duk wannan bala'ai su suka jawo su. Inda ba su je sun yi cin zali ba a Afghanistan ba abin da zai faru, inda ba su ce sai sun shiga Iraki da ƙarfin tsayawa ba abin da zai faru. Amma su suka ce Iraki tana da makamin nukiliya, aka bincika aka ce babu, aka sake bincika aka ce babu, suka tara duniya suka ce suna da shaidu da za su nuna, suka nuna shaidar da Amerika da kansu suna dariya cewa dan Allah in dai wannan ce shaidar da za ku nuna wa duniya kar ku nuna mu ji kunya. Duk da haka suka nuna, aka kiyarda, suka ce akwai. Kai da ƙarshe ma suka ce ko Saddam ya nuna makamansa sai sun shiga. To ga sunan sun shiga. Yanzu kuma ana cikin wani hali da 'yan rawa suke faɗa a ƙasar Hausa, gudu da kunya, in an tsaya aji ba daɗi. Su dai su fita yanzu akwai abin kunya, a cikin kuma ba a jin daɗi. Kowane 24 hours sai an yi layya da Amurka, layyar da ba wai lada Sai dai a nemi lada amma ba za a ci naman ba ko? Ma'ana kowane 24 hours sai bom ya tashi a can, sai an yi kaza a can gurin, yanzu sun rasa yadda za su yi. Kuma sai kashe kuɗi suke, sai kashe kuɗi suke babu iyaka. To shi kuma Usama abin da ya faɗa musu a cikin jawabinsa dama ya ce shi ba zai ma fara yaƙi da Amerika ba sai lokacin da economy ɗinta ya karye. Yanzu a sa su su yi duk kuɗi a madadin kuɗi ta fuskar academy ko ilimi ko education, a madadin kashe kuɗi ta fuskar research, a madadin kashe kuɗi ta fuskar amene ne, suna ta kashe kuɗi ne ta fuskar defense, tsaro, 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 biliyan dala kaza, biliyan dala kaza. Dandanan Bush ya je ya kai majalisa, majalisa ta yadda. Dandanan ya kai majalisa, majalisa ta yadda. To idan tattalin arzikin ya karye sai sojoji su fara bore, sannan sai a fara yakar Amerika. Kaga yanzu suna ta kashe kuɗin ne. Ubangiji kuma dama ya faɗa, innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Za su yi ta kashe dukiya dan su hana mutane bin Allah, tafarkin Allah. Fa sayunfiqunaha, Allah ce da sannu za su kashe, su yi ta kashewa. Thumma takunu alaihim hasra, sai daga baya abin ya zame musu nadama. Thumma yughlabun, sannan a rinjaye su. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Ayoyin Alkur'ani duk sun ba mu labari, amma ƙoƙarin da ya kamata musulmai su yi, musamman malamai, musamman ɗaliban ilimi, zagin musulunci da ake cewa ta'addanci ne ko kaza ne ko kaza ne, yayin da duk suka zo kan ayoyin jihadi sai su yi bayani, a ba da tarihin jihadin, a duba manufofin jihadi. Yanzu ko ku ne aka ce an kama jama'ar ƙasar ku a wani wuri, bai halatta ku yaki dan ku kwato su ba? To shi musulmi idan an kama dan uwansa a wani wuri ana gallaza masa, bai halatta yaki dan ya kwato su ba? Ku ku kwato naku, shi kare kwato nashi. Ana fara rigima fa a Cote d'Ivoire, a Ivory Coast, dandanan America ta turo jirgi ya zo kwashe mutanenta, Faransa ta turo jirgi ya zo kwashe mutanenta, rikicin Sierra Leone ta haka aka yi, Ingila ta turo abin nan. Ma'ana musulmi ne sai a kashe namu a Palestine, a kashe namu a yankin Kashmir, a kashe namu a wane ne ko ina, kawai sai a zare ido ba za a yi komai ba. Ku ya halatta ku kwato naku, mu bai halatta mu kwato namu ba. Ashe manufar yaƙin ba wai kawai shan jini ba, manufar rigimar a'a dan ka sama wa kanka yanci, ka sama wa dan uwanka yanci. Sannan manufar yaƙin dan ayi shahada, wa yattakhidha minkum shuhada. Sannan manufar yaƙin at-tamhis wa liyumahhis Allahu allazina amanu, wato Allah ya tace zukatan waɗanda suka yi imani, ya tsarkake su daga zunubai. Kowane rauni da zaka ji, dukkan miki a jikinka, wato sai zanto kankare wani zunubi ne da kai baya a tarihi. Sannan kuma imhaqul kafirin wa yamhaqul kafirin ko mahqul kafirin, wato a kunyata kafirai. Wannan duk manufofi ne daga cikin manufofin yaƙi cikin musulunci, amma ba wai shan jini ba, ba wai kisan kai ba, kamar yadda sauran mulkin mallaka suke ƙoƙarin su faɗa. Ubangiji ta'ala ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, waɗanda suka yi imani suna yaƙi ne don yaɗa kalmar Allah. Wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut, amma kafirai ko suna yin yaƙi ne don kare tagutu. Musulmai za su yi yaƙi don yaɗa Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Kafirai za su yaƙi don yaɗa manufofinsu na tattalin arzikin ƙasa, manufofinsu na siyasa, manufofinsu na wariya da launin fata, manufofinsu da bambanta al'umma, raba kan jama'a, duk dan wannan suke yaƙi. Yuqatiluna fi sabilit tagut. Allah ce faqatilu awliya shaitan, ko yaƙi majibinta lamarin shaitan, waliyan shaitan. Inna kai da shaitani kana da'ifa, lallai dabarar shaitan mai rauni ce, ba za ta kai shi gacci ba, ballantana mabiyansa kansu ba za su kai gacci ba. Sai Allah ce
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Ubangiji ce alam tara ilal ladzina qila lahum kuffu aydiyakum, shin baka da masaniya game da waɗannan da aka ce da su kuffu aydiyakum, ku kame hannunku, lokacin fita yaƙi bai yi ba. Hikimar Allah bata bayar da cewa a umarce ku da yin yaƙi ba kuna cikin Makka kafin a tafi Madina. Wa aqimu salata, ku dai yanzu abin da za ku yi, ku rinka tsayar da salloli guda biyar na yini. Wa atu zakata, kuma ku rinka bayar da zakka ta dukiyoyinku. Falamma kutiba alaihimul qital, a yayin da aka wajabta musu jihadi din, aka wajabta musu yin yaki, kutiba ana nufin wajabtawa. Idza fariqun minhum, sai ga wani ɓangare daga cikin su, yakhshawna nasa, suna jin tsoron mutanen, ma'ana suna jin tsoron haɗuwa da kafirai, ka khashiyatillah, irin yadda suke jin tsoron Allah, au ashadda khashiya, ko kuma sama da yadda suke jin tsoron Allah. Wa qalu, sai suka rinka cewa rabbana, ya Ubangijinmu, lima katabta alaina alqital, dan me ka wajabta yaki akan mu, laula akhartana ila ajalin qarib, ina ma a ce ka jinkirta mana zuwa wani lokaci makusanci nan gaba. Qul, ce da su, mata'ud dunya qalil, jin daɗin duniya kankane ne, bai taka kara ya karya ba, ko ka bar shi ne ko ya barka, ba dawwamamme ba ne. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira ita ce mafi alheri ga masu jin tsoron Allah. Wala tuzlamuna fatila, kuma ba za a zalunce ku ba ko da fatil, wato zare ɗin nan da ke jikin ƙwallon dabino, na tsaga da ke cikin ƙwallon dabino, daidai shi ba za a zalunce ku ba. Aina ma takunu, ku sani cewa inda ba ku son ku fita yaƙi dan saboda jin tsoron mutuwa, aina ma takunu, to duk inda kuka kasance fa, yudrikumul maut, mutuwa za ta riske ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin waɗansu ganoyi mushayyada waɗanda aka ƙarfafa ginin su. Lafazin buruj jam'i na alburj, alburj shine ganuwa, dukkan wani gini da aka yi doguwar katanga aka zagaye, ko aka shiga aka yi kogon dutse aka shiga ciki, duk zai iya shiga ɗaukar ma'anan alburj. Da haka ko da kuna cikin gini wanda yake da cikakken tsaro, shine mushayyada, burujin mushayyada kenan, waɗanda suke masu ƙarfi da cikakken tsaro, sai dai mutuwa ta je, babu inda mutuwa ba za ta je ba. Wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, idan wani kyakkyawan abu ya same su, kyakkyawan abu shine kamar lafiya, yaɗuwar tattalin arziki, ci gaba a cikin rayuwa, yaqulu, sai ka ji sun ce hadhihi min indillah, wannan ai daga Allah ne. Wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, idan wani mummunan abu ya same su ba kyakkyawa ba, sai ka ji sun ce wannan kan ai kai ne ka jawo mana, sai su canfa annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa sanadiyar da'awarsa ce ta a kadaita Allah da ibada, shi yasa suka rasa ruwan sama, shi yasa tattalin arzikin su ya faɗi, shi yasa ba su da cin nasara a cikin al'amuran da suka sa gaba a cikin rayuwa. Canfa annabi suke da sahabbansa. Wannan kuma ɗabi'ar kafirai ne a baya a tarihi. Mutanen Fir'auna haka suka yi. Ubangiji ta ce wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min as-samarati la'allahum yadhakkarun. Mutanen Fir'auna mun riƙe su da fari da tawayar amfanin gona dan ko sa komo kan tafarkin gaskiya. Fa iza ja'atuhum al-hasanatu qalu lana hadhihi, idan kyakkyawan abu ya same su, yalwar arziki, ruwan sama, amfanin gona, kaka mai albarka, sai ce lana hadhihi, wannan kwarewar mu ce da sanin ya kamata din mu ya jawo mana wannan, ko gada muka yi, mu dama irin arziki ne shi yasa muka samu kaza, lana hazihi. Amma wa in tusibuhum sayyi'a, in Allah ya jarrabe su da wahala, ƙarancin ruwan sama, koma bayan tattalin arzikin kasa, yattayyaru bi Musa wa man ma'a, sai su canfa Annabi Musa sai shi ya jawo musu. To kaga nan ma waɗannan gashi abin da suke cewa, abin da Allah ke cewa kenan, in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Sai Allah ce kul, ka ce da su, kullum min indillah, Kowanne daga wajen Ubangiji ne. Tattalin arziki haɓakarsa daga wajen Ubangiji ne, kare tattalin arziki daga wajen Ubangiji ne, rayuwa daga wajensa ne, mutuwa daga wajensa ne, ci gaba daga wajensa ne, koma baya ma daga gare shi ne, lafiya daga gare shi ne, cuta ma daga gare shi ne, wadata daga gare shi, haka talauci ma daga gare shi. Kullun min indillah, duka kowanne daga wajen Ubangiji ne. Fama li ha'ula'il qaum, me ya shafi waɗannan mutanen? La yakaduna yafqahuna haditha, ba sa kusa ma da su fahimci zancen da ake faɗa musu. Dan hikimar zance idan an faɗa ma ka gane, kuma hikimar ganewa ka yi imani da shi ka sa shi cikin aiki. To su ba a ga sun yi haka ba. Shine Allah ke cewa fama li ha'ula'il qaum, me yasa me su? La yakaduna yafqahuna haditha, ba sa fahimtar zance idan ana faɗa musu shi. Waɗannan ayoyi da suke a jere a haka, malamai sun tattauna dangane da akan wa suke magana. Galibin malaman tafsiri, da wuya ka samu wani littafin tafsiri face sai ya faɗi ra'ayin da zan faɗa yanzu, cewa dai wannan ayoyi suna magana ne akan wani adadi na sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗanda lokacin da suke cikin Makka da suka ga musgunawa da kafirai suke musu ta yi yawa, sai suka rinka neman ina ma a shar'anta musu jihadi don su kare kansu. Suke ta cewa annabi, wayo shi za a umarce mu ɗauki makami mu kare kanmu? Allah madaukakin sarki kuma bai shar'anta jihadi a Makka ba, dan a lokacin nan musulmai ba su da yawa. Da haka lokacin da duk suka nema a ce jihadi jihadi, sai Allah ya ce a'a, ku fu aidiyakum, ku kame hannunku, yanzu ba lokacin jihadi ba ne ba. Wa aqimu salata, yanzu ake a ga sallah ma kuna yi daidai ko ba ku yi. Wa atu zakata, sannan ku tsayar da zakka. Matakar an tsare waɗannan, to shine abin da zai bayar da dama nan gaba a shar'anta jihadi. Wanda ko baya iya sallah, ina zai je jihadi? Wanda yake marowaci wajen zakka so ɗaya a shekara, ina zai zo ya kashe kuɗi kullum kullum dan ayyaki? Ka san babu abin da yake cin kuɗi irin me? Irin yaƙi. Ba abin da ke cin kuɗi a duniya irin yaƙi. Miliyoyi ko biliyoyin da Amerika ta kashe tsakanin Afghanistan da Iraq suna da yawa, kuma har yanzu ba su kare ba. Domin shi yaƙi a kowane yini, ma'ana wuta zaka kunna kuma sai ka sai wutar. Kaga ai akwai hasara mai yawan gaske. Ba kamar noma ba, wato abu zaka tsarar da shi kuma ka kashe masa kuɗi, kaga ka ƙarawa ƙasa kyau ne, amma wancan kana ƙara haifar da fasadi. Ma'ana ka yi hasarar rai, ka yi hasarar dukiya, ka cinna wuta, sannan ka gurɓata yanayi. Dan akwai yin amfani da makami masu guba wanda za su gurɓata yanayi. To da haka a cikin yaƙi akwai kashe kuɗi. Shi yasa Napoleon da ya shiga Misra, wai ake tambayarsa menene rukunan yaƙi, ya ce rukunansa guda uku. Aka ce da me da me, ya ce kuɗi, kuɗi, kuɗi. In ba wannan babu yaƙi. Wallahi ko in dai ba wannan ba zai yaƙi. Shi yasa sahabbai suka tsaya tsayin daka irin su Usman dan Affan masu dukiyar kenan, su Sayyidina Abubakar, su Abdurrahman bin Auf, da dukiyar su aka riƙa jihadi. In babu ba zai yiwu ba. To dan haka sai aka ce wa atu zakata, in dai har kun iya ba da zakka sau ɗaya a shekara, to wannan na nufin idan gobe an ce a yi jihadi ku kawo kuɗi dan a yi tanadin rundunar musulunci, za ku iya bayarwa. Amma mutumin da ya hana zakka kuma shine zai ba da kuɗi na yau da gobe da a tayar da runduna ta yaƙi? Ba zai iya ba. Shi yasa sai Allah ya tarbiyyance su kan tsayar da sallah da ba da zakka. To sai ake magana da cewa waɗannan waɗansu ne daga cikin sahabbai waɗanda aka ce da su wato ainihin ku kame hannunku, yanzu ba sai kun fita yaƙi ba. Shine Allah ce falamma kutiba alaihimul qital, amma lokacin da aka wajabta yaƙin aka ce to yanzu lokacin fita yaƙin yayi, idza fariqun minhum, sai ga waɗansu daga cikin su yakhshawna an-nasa ka khashyatillah, suna jin tsoron mutane irin yadda suke jin tsoron Allah, au ashadda khashiya, ko sama da yadda suke jin tsoron Allah. To wannan riwaya al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito, ya inganta, haka Hafiz Zahabi da sauransu. Jamaluddin al-Qasimi cikin littafin Mahasin at-Ta'wil ya ce wannan riwaya da'ifiya ce, sannan bai ma dace da jerin ayoyin ba ka ce sahabban manzon Allah ne suka samu kansu cikin wannan halin. Kalmomin da ke cikin ayar ba za su taimaka maka ba ka ce sahabai ne suka yi wannan. Yace domin tun daga lokacin da aka fara alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, ayoyin gaba ɗaya akan munafikai suke, ba a kare su ba har sai da aka je can gaba, fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah. Yace gaba ɗaya akan munafikai ne, babu guda ɗaya da ta fita daga wannan tsarin. Ɗaya kenan. Yace na biyu, idan muka lura da ayar idza fariqun minhum, sai ga su waɗansu mutane daga cikin su yakhshawna nasa, suna jin tsoron kafirai, ka khashiyatillahi, irin jin tsoron Allah. Yace sahabbai za su yi haka? Au ashadda khashiya, ko sama da yadda ake jin tsoron Allah. Yace kuma in kana so ka gane wannan, koma waɗansu ayoyin daban makamanta wannan a cikin wata sura wanda suke nuna eh yaya aka yi.
An gane ko? Ubangiji ta'ala ke cewa idan an saukar da aya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda a cikinta aka ambaci jihadi, me ke faruwa? Ra'aita allazina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshiyyi alaihim min al-maut fa ula lahum. Su wane ne wanda a cikin zuciyarsu akwai datti? Sahabbai ko munafikai? Su ne fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun. Yanzuruna ilayka nazara al-maghshiyyi alaihim min al-maut, sai su rinka kallon ka kamar kallon mutumin da yake dab da mutuwa. To kaga wannan siffa ce ta munafikai, kuma irin ta ce a nan gurin yakhshawna nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya. Haka cikin suratul Ahzab, qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilayna wa la yatuna al-ba'sa illa qalila ashihatan alaykum fa idza jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut fa idza dhahaba al-khawf salakukum bi alsinatin hidadin ashihatan ala al-khair. Sai Allah ce ulaika lam yu'minu. Kaga munafikai da kenan. Ulaika lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum wa kana dhalika ala Allah yasira. Da haka ko shakka babu ayar za ta fi dacewa a ce akan munafikai take magana, ba yadda za a ce sahabbai yakhshawna nasa ka khashiyatillahi aw ashadda khashiya, har ma su ce da Allah lima katabta alaina alqitala, dan me ka wajabta mana yaki, wanda an sawa manzon Allah suka yi lokacin da za a tafi yaƙin Badar. Manzon Allah yake cewa ku bani shawara, sai mutumin Makka ya tashi ya ce ai a tafi ko za a mutu ko za a yi kaza, ku bani shawara, mutumin Makka ya sake tashi ku bani, har wanda daga cikin mutanen Madina ce manzon Allah muna tsammanin dai da mu kake, in dai shawara kake buƙata ai duk waɗannan sun faɗa, amma so kake ka ji ra'ayin mutanen Madina. Yace to mu a shirye muke mu kare ka irin kariyar da za mu yi wa ƴaƴanmu da dukiyoyinmu. Yace wallahi da zaka keta da mu ta cikin teku ka ce abin nan ita ce hanya, ko mu ga teku ne ba kasa ba sai mun taka in dai kai ne ka ce abi. Yace daga yau mun riga mun maka mubaya'a, mun baka hannayenmu, yi sulhu da wanda ka so, yi faɗa da wanda ka so, yanke alaka da wanda ka so, ba yadda za a yi mu saba maka. To waɗanda suke da wannan aqida shine za su zo su ce lima katabta alainal qitala laula akhartana ila ajalin qarib qul mata'ud dunya qalil. Sannan ga halin su, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Sahabbai za su faɗa annabi haka? Amma na jaddada wannan magana saboda da wuya kaga littafin tafsirin da bai faɗi cewa sahabbai ne akan wannan ba, kuma riwaya ce da'ifiya. Jamaluddin al-Qasim ya fito ya bayani akai, ko shakka babu hujjar da ya kafa hujja ce ta a karɓa. Ina fata an fahimta. Wato wannan ke nuna ilimi bincike ake yi. Akwai wanda da ya ga abu a cikin littafi sai ɗauka ai littafi ya baka shafi na kaza, littafi na kaza, wannan ba zai wadatar ba, ba mutataccen ilimi ko da a cikin littafin ne. Zai iya yi wa ka faɗa amma kuma magana ce da'ifiya. Duba littafi kaza, in je in duba sai in samu hadisi ne mawdu'i ko hadisi ne da'ifi ko wata magana ce mara tushe ko mara asali ko mara makama. Yanzu kawai cewa duba shafi na kaza bai wadatar ba, sai ka yi tahariri, ka yi fiɗa, ka ba da analysis cikakke, me yasa gaskiya ta zama gaskiya, me yasa ƙarya ta zama ƙarya. Wannan shine ilimi. Yin bayanin gaskiya tare da dalilanta, yin bayanin ƙarya tare da dalilan da yasa ta zama ƙarya. Amma ka ce ƙarya ne kaɗai, me dalili? In kawai dai ƙarya ne, ba za mu yarda ba. Ina fatan kun fahimta. Gaskiya ne kuma me dalili? A kawai gaskiya ne, ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa dole sai an koma cikin sosai bincike wajen harkar ilimi. In ba haka ba ilimi yana buƙatar komai ka tashi sosai sosai. Fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Me ya samu waɗannan mutane ba sa kuɗin su fahimci magana? Abu ɗaya ya rage in faɗakar da kowa ayar. Allah ce idza fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati llahi aw ashadda khashya. Sai ga waɗansu mutane cikin su yakhshawna an-nasa, suna jin tsoron kafirai, ka khashyati llahi, kamar jin tsoron Allah, aw ashadda khashya, ko sama da jin tsoron Allah. Allah ne yake wannan maganar, kamar kaza ko kaza. Wannan magana wane ne zai yi ta? Wanda yake da sani ko wanda yake da shakka? Wanda yake da shakka zai yi ta. Ubangiji ta ala ko yana da shakka cikin iliminsa? To dan me? Ai da kawai sai ya faɗa yakhshawna nasa ka khashyatin lahi, ko kuma yakhshawna nasa ashadda khashyatan min khashyatin lahi. Amma yakhshawna nasa ka khashyatin lahi aw ashadda khashya, ma'ana hadha yufidu shakk, wallahu ta'ala la yashuk, li'annahu alimun bima kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kayfa yakunu. Abin da ya wuce da wanda yake faruwa yanzu da wanda zai faru nan gaba ta kaka zai faru, duk Allah ya san shi, dan me zai shakka? To shine malamai suka ce Au ɗin nan a nan sai dai mu ɗauke ta akan cewa ma'anan tawawun. An gane ko? Idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi wa ashaddu khashya. Ma'ana sai ya zanto kashi biyu ne, cikin su akwai wanda suke yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi, cikin su kuma akwai waɗanda suke yakhshawna an-nasa ashadda min khashyati llahi. Wato kashi biyu ne kenan. Mafi ƙarancin jin tsoro su ne masu jin tsoron suka daidaita Allah da wani wajen jin tsoro. Waɗanda suka abin nan ai su sun fi jin tsoron kafiran masu wanda suke jin tsoron Allah. Kawo akwai irin wannan a cikin munafukai, akwai masu jin tsoron kafirai sama da yadda suke jin tsoron Allah. Ina fata an fahimta. Saboda haka au a nan gurin la tufidu shakk, sai dai mu ce tufidu taqsim, yani hunaka qismun kaza wa hunaka qismun kaza, ko kuma ce au a nan gurin bi ma'ana alwawu, kamar yadda muka karanta cikin summa qasar qulubukum min ba'd zalika fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa. Waɗansu ma suka ce au a nan gurin bi ma'ana bal idrabiyya ne. Ina fata an fahimta. Wato yakhshawna an-nasa khashyatillah bal ashaddu khashyatan min khashyatillah ta'ala. Ina jin idan an yi haka ma'anar ta fito, ya fito fili cewa ba shakka au din take nunawa ba. Sai aya ta gaba Allah ce ne
ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, dukkan abin da ya same ka na kyakkyawa, sawa'un arziki, koshin lafiya, wadata, cin nasara a cikin rayuwa, fa min Allah, to wannan daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, abin da ko duk ya same ka min sayyi'atin na mummuna, wato rashin lafiya, hasara, karayin tattalin arziki, wata damuwa, wannan kan fa min nafsik, daga gare ka ne. An gane ko? Wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun turo ka domin wato ainihin ka zanto manzo ga mutane, shine arsalnaka lin-nasi rasula. Wa kafa billahi shahida, sannan Ubangiji ta'ala ya isa a matsayin shaida cewa shi ya turo ka dan ka zame masa manzo. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilaik, anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah shaida ne cewa kai manzansa ne, mala'iku ma shaida ne cewa kai manzansa ne, ba kage kake kai masa ba kamar yadda kafirai suke faɗa. Me wannan aya take nufi? Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, kyakkyawa idan ya same ka daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, mummuna idan ya same ka kuma to wannan kuma daga kanka ne. Me ayar take nufi? Bayan ko ayar da muka karanta kafin wannan ta ce kullum min indillah, ka ce da su kowanne daga Allah ne. Fa ma li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Amma me ya sami irin waɗannan mutane ba sa fahimtar zance? Sai malamai suke cewa abin da yake faruwa shine lallai dukkan kyakkyawan abu da zai zo daga Allah ne, shine ya kaddara shi, shi ya tsara faruwarsa. Dukkan mummuna da zai zo daga Allah ne, shi ya kaddara shi, shi ya tsara faruwarsa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Komai daga Allah ne. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi, inna zalika fi kitabin, inna zalika ala Allah yasir. Komai da zai faru a duniya haka Allah ya tsaro, haka ya kaddara. To sai dai ni'ima Ubangiji na aiko ta zuwa ga mutane dan falalarsa subhanahu wataala, ko sun cancanta ko ba su cancanta ba, mummune ko kafirai, sai ya ba su kuɗi, ya saukar musu da ruwan sama, ya jika gonakinsu, ya fitar musu da tsirrai, ya haɓaka tattalin arzikinsu. Amma Wato abin da ya shafi musiba kuma da take faruwa shine yake kaddara ta, amma yakan mayar da munanan ayyukan mutane su zanto sababin zuwarta. Domin Ubangiji ta'ala yakan sanya wa al'amurra sababba, sai ya zanto saban mu mutane yakan zanto sababi na saukar musiba daga wajen Ubangiji ta'ala. Ina fata an fahimta. Sabo da mutane ke da haka ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Irin abin da yake samun ku na dangin musibu daban-daban a cikin rayuwa saboda abin da hannayenku ne suka aiwatar na munanan ayyuka. Wa ya'fu an kasir, ko ma ai yana afuwa da dama, da a ce yana kama ku da dukkan laifin da yanzu ba kowa a ban kasa, amma sai ya yafe waɗansu, waɗansu kuma ya gasa ku da wahala da su. Da haka yana da kyau a lura da wannan aya a wannan tsari. Ma'ana kaddara mummuna da kyakkyawa duk daga Allah ne, shine kul kullum min indillah. Sannan zuwan kyakkyawa din bayan kasancewarsa kaddarawar Allah ne, kuma ni'ima ce Allah ya so ni'imta bayi da ita. Kaddara mummuna doriya akan kasancewarsa Allah ne ya kaddara shi, amma Allah ya mayar da munanan ayyukan musu zanto sababin faruwarsa. Kaga ba cin karo da juna tsakanin ayoyin kenan. Shine wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Waɗansu malamai suka ce fa min nafsik, to manzon Allah me laifinsa wanda a sanadiyarsa za a jarrabu mutane da fari? To amma khitabun lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, lakin al murad bihi ummatuhu. Maganar da annabi aka fuskantar da ita, amma wanda ake nufi da ita ɗaiɗaikun mabiyansa su ne wanda suke saban da saban zai jawo wahala. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam kam ai baya cikin irin waɗannan, amma sai aka jingina abun zuwa gare shi dan shine shugaban al'umma. Ina fata an fahimta. Kamar yanzu ka cewa shugaban ƙasar nan ai ka talauce, ma'ana kana nufin kasarsa ta talauce, amma shi kan ba ya wadata kansa ba. Ko ka cewa wani shugaba a jiha ai jihar ka ta zama talakan jiha, shi kan yana cikin talaucin ai baya ji. Ina fata an fahimta. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ne mai laifin ba, ɗaiɗaikun mutane ne ke da laifin, amma tun da shi ne shugaba sai aka jingina maganar gare shi dan ya isar musu su ji. Ina fatan kuna fahimta. Waɗansu malaman ma suka ce akan kaddara hamzatul istifhami, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin afa min nafsik. Shin daga gare ka ne shi kuma idan mummuna ya zo sai ba da ansa ya ce a'a kullum min indillah, kamar yadda ya wuce a baya. Wato ana kaddara hamzatul istifham kenan, kamar da ce rafauni wa qalu ya khuwailid lam tura fa qultu wa ankartu alwujuha humuhumu, yani wa ankartu alwujuha ahumuhumu, kaga akwai hamzatul istifham kenan. Badaliya minha mi'samun hina jammarad wa kaffun khadibun zuyinat bi banani fa wallahi la adri wa ma kuntu dariyan bi sab'in ramayna aljamra am bi thamani. Ka gani a bi sab'in ramayna aljamra am bi thamanin, sai shafi hamzatul istifhami. Haka suka ce ainihin kisar Annabi Ibrahim, falamma ra'a shamsa bazigatan qala da farko dai ra'a kawkaban qala hadha rabbi, thumma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, haka ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi. Suka ce duk ana kaddara hamzatul istifhami a hadha rabbi, amma sai aka shafi hamzatul istifham din. Tambayar sai yake yanzu rana ɗin nan, yanzu taurarin nan, yanzu watan nan shine Ubangiji na? Yanzu ko a tsammanin ku sai in yadda wannan ne Ubangiji na? Ba wai yana tabbatar musu ba ne ba. Amma hamzatul istifham a cikin adawatul istifham ita ce Ummul bab, uwa, ita ce kanwa uwar gami a cikin adawatul istifham. Da haka jaza fiha ma la yajuzu fi ghairiha, sai ya halatta a shafe ta a kaddara ta, amma sauran adawatul istifham sai ka kawo su, sai dai fa akwai karina da ta nuna su. Yani ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Allah ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Dukkan wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakika ya bi Allah. Wa man tawalla, wanda ko duk ya juya baya bai bi shi ba, fama arsalnaka alaihim hafiza, ba mu turo ka ba dan ka zanto dan gadi a kansu da zai tsare su ya tilasta su yin imani. Isarwa za ka yi, su kuma su yi imani ko su ki. In sun yi imani kansu suka yi wa gata, in sun bijire ba su cutar da kai da komai ba. Da haka lalle wajibi ne bin Allah, wajibi ne bin manzan Allah. Bin Allah bin ayoyin Alqur'ani, bin manzan Allah bin abin da ya inganta na hadisansa sallallahu alaihi wasallam. Shine wa ma arsalnaka alaihim rasula, wa na idan sun kauce, wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Wa yaquluna ta'a, sukan ce al'amarin mu da'a ne. Lafazin ta'a khabar ne, ana kaddara masa mubtada. Amruna ta'a, sukan ce mu al'amarin mu shine da'a da biyayya.
Jira muke manzon Allah ya umarni mu bi, so muke mu ji Allah ya saukar da wahayi mu zartas. Fa iza barazu min indik, wannan za su faɗa ma haka a gaban su dan ka ji daɗi. Fa iza barazu min indik, in sun fito daga inda kake, bayyata ta'ifatun minhum ghayra allazi taqul, sai wata tawaga daga cikin su ta kulla wani abin da ba shi kake faɗa ba. At-tabyid kenan, ko kuma yana zuwa da ma'anan wato kulla abu, yana zuwa da ma'anan tabdil, wato baddala abu, gayyara shi kenan. Bayyata ta'ifatun minhum ghayra allazi taqul, ay baddala ta'ifatun minhum ghayra allazi taqul. Sai wata tawaga daga cikin su bayan sun ji maganar ka fa, in sun fito sai su canja abin da ba shi ka faɗa ba su ce shi ka faɗa. To wannan daga cikin munafukai kenan. Sai Allah ya ce wallahu yaktubu ma yubayitun, Allah yana rubuce abin da suke canjawa din. Annabi ya ce kaza, su su ce kaza. Annabi ya ce ayi kaza, su su ce ayi kaza. Kishiyar na annabin Allah ya rubuta. Abin nufi ya umarci mala'iku sun rubuta. Shine wallahu yaktubu ma yubayitun fa a'rid anhum wa tawakkal Allah. Ka wadda kai ka ƙyale su, ka dogara Ubangiji, ma'ana kar su dame ka. Dukkan wani kitififi da kulle-kulle da za su yi maka da makirci kar ya cutar da kai. Wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Ka dogara ga Allah, Ubangiji ta'ala ya isa abin dogaro in an dogara gare shi. Sai Allah ce
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Ubangiji ce afala yatadabbaruna alquran, shin mutane ba za su lura da ayoyin alqur'ani ba? Lafazin at-tadabbur maimaita tunani akan aya dan fahimtar me take cewa. Ma'ana lokacin da ka karanta lafazinta sai ka tsaya tsai ka lura me take cewa. In ya kama sai ka maimaita na biyu da maimaita na uku da na huɗu da na biyar dan ka fahimce ta, to wannan shine tadabburi. Ba wai kawai mutum ya rinka karatu fur dandanan ya sauke ba, ya sauke ya kuma saukewa. A'a, so ake lokacin da yake karatu yana lura da ayoyin da ma'anarsu. Sautin kai isarwa da mai sako cewa nan ayar rahama ce, nan ayar azaba ce, nan tsawa ne, nan kwadaitarwa ne, nan jan hankali ne. Idan mutum ya kware a Qur'ani haka ya kamata ya zamanto. Wurin da ya kamata ya wakafi yana tsayawa, ya san wurin da ya tsaya full stop ne cikakke, ya san inda yake kwama ce ba full stop ba ne ba, dan mai saurare ya rinka fahimtar saƙon daidai. Amma idan zaka yi karatu zurr na haka babu natsuwa, babu yadda za a iya ba da wannan saƙon. Ina fata an fahimta. Sai ga mutum yana karatu yana kallon motoci masu wucewa, ma'ana shi kanshi karatun bai da tasiri a zuciyarsa. Amma wanda yake karatu na fi sabilillah shine wanda yake kula da ma'ana. To babu yadda za ka kula da ma'ana sai in ka san ma'ana alqur'ani. Sai wannan ke nuna ashe abin da ake buƙata wajen qur'ani ba wai haddace lafazansa ba, dole mu ko kowa sanin ma'anarsa. Na sha faɗa cewa nan garin yana cikin garuruka da Allah ya arzuta da dukkan mahaddata alqur'ani. Adadin mahaddata qur'ani da ake da su a wannan jiha kila da wuya ka samu irin su a wata ƙasa ma ta duniya in ba nan din ba, in dai haddan qur'ani ne. To amma abin da aka yi sakaci shine yaya za a yi a koyi ilimin alqur'ani din, a san tafsirin alqur'ani din, a san me alqur'ani yake cewa. Ko shakka babu akwai waɗanda sun bayar da wannan kulawar, suna da wannan ƙwazo da himma, amma ƴan kaɗan ne. Akwai sauran wanda yake ba su damu da wannan ba. To kuma jama'a idan ba su san yadda za su yi wa kansu gata ba, gwamnatoci ne ya kamata su yi musu gata. Ina masana, ina masu ilimi, ai ya kamata a nan gurin a ce akwai makarantu a jihar nan na alkur'ani mai girma. An taɓa yin wannan a wani lokaci da ya wuce a jihar Kano, lokacin da aka ga ana da adadin mahaddata alkur'ani masu ɗimbin yawa. Sun haddace alkur'ani a tsarin karatu na gida, ba su yi karatu na ilimi ba ko da na zaure, sannan ba su yi karatu na ilimi na shiga aji ba. Sai aka buɗe makarantu iri biyu. Makaranta ta farko ta hardan alkur'ani din, a haddace shi ma da tsari na tajwidi. A wancan lokaci in ban manta ba, makarantu kusan guda biyu aka yi, ɗaya ta 'yan maza, ɗaya ta 'yan mata, ɗaya a Haɗeja tun ana Kano da Jigawa, ɗaya kuma a cikin Kano ta Goron Dutse, aka mai da ta hadda alkur'ani ta 'yan mata, wannan ta hadda alkur'ani ta 'yan maza. Sai kuma aka buɗe waɗansu ajujuwa guda biyu a waɗansu makarantu guda biyu, Government Arabic Teachers College Gwale da kuma SAS a Kano, cewa waɗannan Dukkan wani wanda ya haddace Alkur'ani a tsarin karatun gida ya zo ya koyi ilimi a cikin aji a tsare, ya koyi tajwidi, ya koyi tafsiri, ya koyi ulumul Qur'an, nahwu da balaga da tafsiri da English da mathematics da sauran abubuwa cikin shekaru 4 ko 5. Sai aka yaye zarata cikin samari da 'yan mata wanda sun haddace Alkur'ani a tsari mai kyau. Sannan aka yaye waɗansu daga cikin mahaddatan da an gyara musu karatunsu a zamanance ya tafi. Ko shakka babu abin ya kare ba kamar lokacin da aka faro shi ba, amma dai wannan sample ne na cewa in za a yi wannan a jihar Borno, in za a yi wannan a jihar Kano, in za a haɗa ƙarfi tsakanin Yobe da Borno, za a iya tace waɗansu masana Alƙur'ani waɗanda za su zanto gawurtattu nan da shekaru kaɗan masu zuwa. Don yanzu idan aka zo za ka koyar da mutane tafsirin Alƙur'ani, wannan hafizi ne, wannan ba hafizi ba ne ba. Ko shakka babu in dai a yi ilimi ne a gane gaskiya a bita kowa zai fahimta, amma a yi ilimi don ilmantar, a koyi tafsiri don a tafsirantar, to wannan mahaddaci zai riga kowa fahimtarsa. Dan shi Qur'anin na kansa. Lokacin da duk ka kawo aya zaka kawo waɗanda suka yi dangantaka da ita a cikin Alqur'ani ko ina da ko ina, kana faro farkon ta kuna karasa ƙarshen da shi, ma'ana sai ya je yana fahimta sama da kowa. Sauran ko sai su to wannan kuma daga ina ya jawo ta, Qur'ani ne ko dala'ilu ne bai sani ba, ko Qur'ani ne ko dala'ilu khairat ne ka jawo bai fahimta ba. Amma idan hafizi ne duk inda ka jawo ya san aya ce. Da haka koyan tafsiri a wurinsa sai zanto mai sauƙi. In ma babu malamai a gida sai a samu malamai, dakkan malamai a Azhar University ne a ina ne, a je a kawo su a yi contract da su tsawon shekaru 5 ko 6. Idan suka yi wa namu training shikenan su koma, sai a ci gaba, shikenan ilimi ya yadu. Sai a buɗo ilimai da dama na cikin Alkur'ani, sai ga cewa ma'aikatar ilimi na karuwa da masu bincike na Alkur'ani da masu bincike na ilimin zamani, sai ga jama'a ta ci gaba. Amma kaga da ba a yi wannan ba shikenan sai a rubuta sai a shanye sai a zauna a yi bacci kawai. Kaga akwai aiki wallahi a gaban mu. Wallahi da mun fahimci Qur'ani yadda yake irin yadda aka haddace shi, da an fahimci me yake cewa akwai tadabburi, da ba haka muke ba. Afala yatadabbaruna alquran, shin za su lura da alqur'anin kuwa ko ba za su lura da shi ba? Walau kana min inda ghairillah, inda daga wajen wani yake ba Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai yawa a cikin sa da cin karo da juna. Izu 60 sura ɗaiɗai 114, amma ba warware juna, ba tufka da warwara. Yo waye zai rubuta littafi ya kitsa labari da kansa ya yi shafi 80 ba tare da ya tufka da warwara ba a cikin labarinsa? Wanda ya fi kowa iya zanen rubutu ko iya rubuta wato labarai a cikin jarida shine idan ya shafi 2 ko 3, inda zaka bi shi sai kaga contradiction a cikin rubuce-rubucensa 4 ko 5 ko 6. Nan ya gina abu, can ya rushe, can ya rushe, can ya gina. Dan adam kenan, saboda gajiyawa irin tashi. Yayi wani abu a wannan makon, mako mai zuwa inda za a ce maimaita rubutu irin wancan sai ya warware dukkan tunanin da ya bayar a wancan makon. Amma Alkur'ani shekarar 1400 yana nan a yadda yake. Lawajadu fihi ikhtilafan kathira, shaida ce cewa wahayi ne daga wajen Allah. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih, waɗansu daga cikin mutane idan wani al'amari ya zo musu na zaman lafiya, aw al-khawf ko na tsoro da firgici, adha'u bihi, dandanan sai su yada shi. Da labari ya zo cewa gwamnati ta sai takin zamani, ta sai galmar shanu, an sai 100, sai wani ya ce ai 1500. An sai takin zamani tan 2 ko tan 3 ko tan 4 ko 5, sai wani ya ce ai an saya tan dubu kaza. Idan wani labari ya zo mai daɗi sai su yaɗa su ƙara shi. Haka idan na jin tsoro ya zo sai kuma shi ma su yaɗa shi. Ka san akwai gama garin mutane haka suke. Shi labari na jin daɗi ɗin idan ya zo, wato ƙarin gishiri suke masa. Shi kuma labari na ƙarya ɗin shi ma sai su yi masa ƙarin gishiri. To cikin kowanne akwai illa. Domin na jin daɗi idan aka yi masa ƙarin gishiri sai ya sa mutane su sare, daga baya kuma sai su ga ba haka ba ne ba, sai su zargi wa shugabanni ko hukuma. Na tsoro kuma idan aka masa ƙarin gishiri sai su kashe zuciyar mutane har ma mutane su karaya. Sai a ɗauka ma gaba ɗaya ka cire hope a cikin zuciyar mutane. To kowanne illa ne. Da haka ba daga jin labari ba mutum zai yada. Sai Allah ce walau radduhu ila rasul, da a ce za su mayar da wannan labari zuwa ga manzon Allah, da sun ji wani labari su je wajen manzon Allah su ce manzon Allah labarin nan ko haka ne ko ba haka ba ne. Wa ila ulil amri minhum, ko su mayar zuwa ga majibinta lamarin su, shugabannin su ko malaman su, mun ji wani labari ya ya kamata mu fahimce shi, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Inda za su yi haka la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum, da masana din sun san yadda za su yi wa labarin mafita, su yi masa makama, su ce eh ƙarya ne ko gaskiya ne, ko cikin abin akwai ƙarya akwai gaskiya, kuma ga matsaya ko matakin da ya kamata ka ɗauka game da labari. Kar ka ɗauki doka a hannunka, kamata yi kaza, kamata yi kai kaza. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalan Allah akan ku ba ko mummunai da kuma rahamarsa da jin kansa, lattaba'tum shaytan, to da kun bi wa shaytan cikin abin da yake saka muku, illa qalilan, Sai yan kaɗan ne daga cikin ku wanda ba za su bi masa ba. Wannan aya akwai sauran bayani akan ta, amma lokaci ba zai iya yiwa ba yanzu mu karasa, domin illa qalilan ɗin nan wannan istisna'in na menene? To shine bayanin da za mu je in Allah kai mu yammacin gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai sanarwa dangane da menene Jaiz International PLC, wato kamar wani yunkuri da ake yi na ƙoƙarin kafa banki na Islama wanda zai rinka ajiya da dai harkoki na haɓaka kuɗi ko haɓaka dukiya ta tsarin da ya dace da musulunci, don a maye gurbin bankuna masu ta'amuli da riba. Da haka ana sa ran buɗe wannan banki na musulunci nan da shekarar bature mai kamawa, ina jin cikin watan Fabrairu ko na makamancin haka. Da haka hannun jari a buɗe yake ga kowane musulmi, mace ko namiji da yake sa ya sa hannun jari tun daga ₦1,000 mafi karanci har ya zuwa ₦100,000 mutum na iya sayan hannun jari. Da haka akwai fom ɗin wanda an kawo shi nan masallacin gobe ƙarfe 10, duk wanda ya zo nan makaranta ta cikin wannan masallacin zai iya samun fom ɗin don ya cike, ya ga tsarin, ya ga kuma nawa zai cike ko nawa ne zai sa a hannun jari. Amma tuni yan uwa musulmi sun riga sun yi nisa a ciki, kuma ina ba ku tabbaci cewa waɗanda suke kan wannan aiki mutane ne sanannu, waɗanda kuma suna tuntuɓar malamai na addini cikin duk abin da suke yi, ko mutane ne wanda akwai alamun gaskiya cikin da dama daga cikin lamuransu. Akwai su a kudancin Najeriya, akwai su a arewacin Najeriya, akwai su wato ainihin daga kowane ɓangare na Najeriya. Wanda zan iya tunowa akwai su Alhaji Amin Dantata a Kano, akwai su Group Captain Usman Jibrin a Kaduna, da dai sauran yan uwa da dama daga kudancin ƙasar nan da kuma arewacin ƙasar nan. Su ne suke tsaye akan abin, kuma tuna an tara kuɗi biliyoyi. Saboda haka yanzu ana neman musulmai ne kowa ya shiga cikin wannan adashi, wato ainihin na tsarin gudanar da banki a musulunci. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya iyar musu da kyakkyawan niyyarsu, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya baiwa sauran musulmai ikon shiga cikin abin dan abin ya samu cin nasara. Wassalamu alaikum.